A ƙoƙarin da take yi na yaɗa manufofin Ƙafilatul Muhabba ciki da wajen jihar Kebbi, gidauniyar Ƙafilatul Muhabba reshen Birnin Kebbi Branch ta kai ziyara tare da gabatar da majalisi a garin Dumbego da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Jega da ke nan jihar Kebbi. Tawagar Ƙafilatul Muhabba ta samu tarbo na musamman daga jagora kuma shugaba mai girma, wato Sarkin Malaman Dumbego, Sheikh Muhammad Khalifa, tare da Sheikh Malam Abbas Ma'azu, Sheikh Malam Ibrahim na Khalifa, 'yan uwa da sauran al'ummar wannan yankin baki ɗaya. Da yake nasa jawabin yayin gabatar da majalisi, Malam Ibrahim na Khalifa ya nuna farin cikinsa sosai kasancewar wannan tafiyar matasa ne ke jagorantar ta.
A hakikanin gaskiya, a daren jiya na kwana da wata damuwa wadda take damuna, kuma na wayi gari da ita. Amma wallahi wallahi, kallar waɗannan samari gaba ɗaya matasa sun aje komai sun kama hanyar Allah da manzon Allah, wallahi duk wannan damuwar Allah ya cire mun ita.
Yayin da ya yi kira da jan hankali ga matasan Dumbego da su riƙe wannan tafiyar hannu biyu ta hanyar yaɗa ta zuwa sassa daban-daban na wannan yanki. Da yake nasa jawabin godiya a madadin sauran al'ummar wannan yanki, Sarkin Malaman Dumbego, Sheikh Muhammad Khalifa, ya nuna farin cikinsa da jin daɗi ga jagororin wannan tafiya tare da addu'a Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa.
Don haka, ‘yan uwa, muna kiran ku a koma makaranta. Ga malamai na Allah ba mu waɗanda suke wastanjidu gurrul gama mutum jidi. Allah ya taimake mu, kuma muna godiya ga waɗannan shugabannin da sun halarto. Allah ya saka musu da alhairi. Ka ayi wargi, biɗa ilimi farilla ne akan kowane musulmi kuma da musulma.
Daga cikin tawagar Ƙafilatul Muhabba akwai coordinator na Birnin Kebbi Branch, coordinator na Bunza Branch, Chairman Central Monitoring Committee, Chairman Fidin, Kiswa, Yawmal Aitan da sauran membobi na Ƙafilatul Muhabba. Abubakar Shehu Umar daga Birnin Kebbi a Najeriya.